Taɓewa da asara ta tabbata ga dukkan zuciyar da ta cika da zalunci da rashin tausayin talaka da rashin tausayin na ƙasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga dukkan 'yan kasuwa, da wanda ya tsananta da kuma wanda ya yassare ya kuma yalwata ya kuma sauƙaƙa wa al'umma domin su samu sauƙi. Dukkan wanda ya ƙuntata wa al'umma, Allah ya ƙuntata masa kuma ya ɗebe albarka a kasuwancinsa. Ga dukkan kuma wanda ya sauƙaƙa, ya yalwata tare da kuma tausayawa al'umma wajen kasuwanci, Allah ka albarkaci kasuwancinsa da kuma rayuwarsa tare da bulbula masa albarka a cikin dukkan harkokinsa. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shirye mu a duk sanda muka ɗora. Sannan don Allah kar ku manta ku danna mana like, ku danna mana like. Likin naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye mabambanta.
Zan yi sadaka da su sai na sha'afa. Shine muna idar da sallah abin ya faɗo min. Tsoron kada Allah ya ɗauke rayuwata ban ba da su sadaka ba, shine nake sauri in ɗauka in je in bayar. Allahu akbar. Rasulun karim, rasulun amin, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ƙoƙarin ya tausaya wa bayi, shi yasa kana ajwadan nas. To abin da zai baka mamaki ya ƙara burge ka, Abdullahi ɗan Abbas sai ya ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Allahu akbar. Annabi kyautarsa, duk da mutum ne mai yawan kyauta, to a lokacin da ya fi yin kyauta shine idan watan Ramadana ya kama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ashe kenan da muka ce jama'a su yi kyauta, su yi sadaka, su agaza wa bayin Allah a cikin Ramadana, ba mu yi bid'a ba. Sunnatu rasulina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sunnar annabinmu ne. Shi da kansa duk kyautarsa, duk sadakarsa, duk yanda ya fi kowa, to a Ramadana sai ya sake ninkawa, ya sake ninkawa. Abin da zai baka takaici da mamaki, a daidai lokacin da annabin wannan al'ummar a Ramadana yake yin kyauta mai yawa, a lokacin kuma ita wannan al'ummar a Ramadana take ƙara tsadar kayan abinci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aina nahnu bi rasulillah sallallahu alaihi wa sallama? Ina muke da koyi da manzon Allah? Annabi yana kyauta jama'a, yana sadaka, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa sadaka, amma idan Ramadana ta zo yakan ninka, ya sake ninkawa akan sadaka da kyauta da yake yi. Kai kuma maimakon ka bi wannan sunnar ta Annabi Muhammadu, ka zama mai sauƙaƙa wa mutane, in ma ba za ka ba su kyauta ba, sai zama dalili na ƙuntatawa da takurawa da azabtar da jama'a. Kai ba ma'abocin sunnar Annabi Muhammadu ba ne, kai ba ma'abocin ƙauna ne ga al'ummar manzan Allah ba. Wallahi kai ba ƙaramin mutum ne wanda yake kauce wa tafarkin sunna ba. Idan dai kai ahlus sunna ne, mabiyin manzan Allah, masoyin manzan Allah, labudda an takuna ka mithlihi. Babu makawa dole ka zama kayi kusance, ko da ba kai daidai yadda annabi yake baka kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil falahi falahu. Mutane su kwatanta halin manzan Allah. Yasa muna addu'a da neman fatan alkhairi ga mutanen da idan Ramadana ya kama suke ainihin wato discount na kayan sayarwarsu, su ce abu kaza ₦100 sun mai da hi 80, abu kaza 1000 sun mai da hi ₦850, abu kaza kaza, abu kaza kaza, abu kaza kaza. Wannan sun yi koyi da Annabi Muhammadu. Amma kai da ka zama mugu cikin al'ummar manzan Allah, shinkafa tana kaza, daga an ce Ramadan sai ka ƙara mata kuɗi. Taliya tana kaza, daga an ce Ramadan sai ka banka mata kuɗi. Suga yana kaza, daga an ce Ramadan sai ka banka mata kuɗi. Yanzu jama'a, ba abun kunya bane yanzu a ce ƙasashen kafirai, ƙasashen da ba na musulunci ba, ƙasashen da ba ruwansu da kalmar shahada, ba ruwansu da sallah, ba sa kallon gabar, suna cewa Ramadan karim. Idan Ramadan ya zo sukan yi discount kayayyakin sayarwarsu. Yanzu ba abun kunya bane a ce kana matsayin musulmi, kai kuma idan Ramadan ya zo ka falla mutane tsada? Baka zama abun kunya ba tsakani da Allah? Baka yi abun kunya ba? Baka yi abun Allah wadare ba? Waɗanda suke abokan gabarka, wanda ba sa kan addininka, wanda kullum ƙoƙari suke yi su cutar da jama'arka, amma saboda girman Ramadan idan ya shigo kaga suna advertising a cikin intanet, suna cewa sun rage kaza, sun rage kaza. In ka tambaye su ce Ramadan karim, Ramadan karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tir Allah wadarai da al'ummar da ba ta gane sunnar Annabi Muhammadu, ba ta ƙoƙarin taimakon al'ummar manzan Allah, sai dai ta ɗanɗana mata mugunyar azaba. Gwamnati ta shigo ta yi iyakacin yinta wajen ganin cewa ta dakatar da ƙara farashin abubuwa a jin idan watan Ramadana ya shigo, sannan ta yi iyakacin yinta wajen ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta raba bayin Allah, a sayi gaduka da atamfofi da dukkanin abin da ake iya yi. Wallahi wani jama'a, wallahi wani baya samun wani abu ne mai suna walwala a rayuwarsa sai wannan wata na alfarma ya kama, sai wannan wata mai albarka ya kama. A lokacin da yake samun ɗan abin da zai sa a bakin shi. Yayin da kai watakila a rayuwarka gaba ɗaya baka da matsala na abin da zaka ci ko abin da zaka sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyauta ya ninninka ta a cikin watan Ramadan, amma kai sai dai kai wa mutane tsada, sai dai kai wa mutane tsada, ba ka taimaki kowa ba, sannan ba ka iya cire dukiya ka ba wani ba. Kayan da ake sayarwa ka za ka ƙara ninka masa, ka ƙara masa kuɗi, musamman kayan abinci wanda ba ɗan adam ɗin da baya so ya ci ya sha. Wani sai a yi Ramadan a sha ruwa bai samu abin da zai sa a bakin sa ba, a daidai lokacin da wani yake da nau'ikan kayan abinci iri-iri a gabansa, nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da 'ya'yansa. Ga wani can yana neman farau-farau. Allah kar ka samu cikin mutanen da za su yi wa al'ummar ka azaba. Ya Allah, duk dukiyar da ba za ta zamanto mu yi amfani da ita wajen sauƙaƙa wa bayin Allah da taimakon al'umma ba, ya Allah kar ka ba mu wannan dukiyar, ba ma buƙatar ta ya Allah. Duk dukiyar da za ta zamanto dalilin azabtar da mutane, da dalilin kuntatawa bayi, da dalilin cin mutuncin jama'a, Allah ba ma buƙatar wannan dukiyar, ka ba mu wacce za mu taimaki mutane da ita ya Allah. Duk matsayin da za ka ba mu, duk alfarmar da za ka yi mana Allah, Allah ka yi mana alfarmar da za ta zamanto sanadiyar mu taimaki wani ya Allah. Allah kar ka ba mu dukiya, kar ka ba mu kuɗin da za mu kunshe, mu taskace, mu ajiye, ba ruwanmu da wanda suke cikin damuwa daga cikin 'yan uwa da abokan arziki ya Allah. Allah ka shiryar da al'ummar mu, Allah ka dawo da mu kan hanya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, yace kana ajwadan nas, Annabi ya kasance ya fi kowa kyauta, wa kana ma ajwadu fi Ramadan, ya fi kyauta amma a cikin watan Ramadana, hina yalqahu Jibril, a lokacin da Jibril yake zuwa masa, wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, manzon Allah Jibril yana zuwa masa a kowanne dare a cikin watan Ramadan, fa yudarisuhu alquran, Annabi sai ya darasin Qur'ani da mala'ika Jibril. Allahu akbar. Wannan hadisi yana ɗauka mana da sako guda biyu. Abu na farko, yana nuna mana kyautar manzon Allah da agazawa al'umma da yake yi. Abu na biyu kuma, yana nuna mana yadda Annabi ke ƙara komawa ga Allah a cikin watan Ramadan, ya karanta Alƙur'ani. Jama'a, ku karanta Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari. Wannan wata idan ya shigo, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari na karatun Alƙur'ani. Wata ne na Alƙur'ani, ba abin da ya kamata bawa ya mora a cikin wannan watan sama da karatun Alƙur'ani. Ka kai 'ya'yanka inda ake dauran Alƙur'ani, su je su karanta Alƙur'ani. Ku rabu da boko, boko ba zai ma'ana ku dakatar da su duk yadda za a yi a cikin watan Ramadan su haƙura da zuwa makarantun boko. Boko ba zai ƙare ba, ba zai ƙare ba. Idan ka bari 'ya'ya za su wayi gari ba su da ajanda a kullum a duniya sai ajandar yadda za su tara duniya da yadda za su san duniya. Ban san addinin su ba, ban san littafin manzon su ba, ba su san tarihin Annabi Muhammadu ba, ba ruwansu da sunna, ba ruwansu da manzon Allah. Ka yi ƙoƙari ka taskace 'ya'yanka a Ramadan su karanta Alƙur'ani, kai ma ka karanta wani ɓangare, matanka su karanta wani ɓangare. Wannan shine abin da wannan hadisi yake ainihin wato nuna mana. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da dan Mas'ud a cikin aljanna, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ajwadan nasa bil khair, Annabi yana da alheri da alheri, wa kana ajwada min ar-rihil mursala sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya kasance ya fi iska, iska mai kadawa jama'a, iska mai kadawa bata kai manzon Allah kyauta ba.
Ka duba iska idan ta kaɗa, kafiri ya sha, musulmi ya sha, mutumin kirki ya sha, mutumin banza ya sha, mai biyayya ga Allah ya sha, kangararre ya sha. Amma tare da haka suka siffanta Annabi cewa ya fi iska mai kaɗawa daraja da kyauta da alheri wa bayi. Saboda haka ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku zamanto masu kyauta da taimakon bayin Allah. Allah ba mu ikon aikatawa, ya ba mu ikon ribatar wannan ainihin wato nasiha da wannan wa'azi da wannan faɗakarwa da manzon Allah ke yi mana. Ya ku ƴan uwana masu albarka, ya tabbata ne daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin, ma naqasat sadaqatan min malin, sadaka ba ta rabiye wa dukiya komai. Wa ma zada Allahu bi abdin bi afwin, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah baya ƙara wa bawa da komai idan ya ainihin wato ya afuwa da yafiya in ba izza da ɗaukaka ba. Sai ya ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Wallahi bawa ba zai kankantar da kansa saboda Allah ba face sai Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato ɗaukaka shi. Duk mutumin da ya kankantar da kai dan Allah, duk mutumin da ya kankantar da kansa dan Allah, ba dan shi kaskantacce ba ne, amma ya kankan da kansa dan ya nuna yana neman rahamar Ubangiji, yana so a zauna lafiya da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai Allah ya ɗaukaka shi duniya da lahira. Ku daina girman kai ya ku bayin Allah. Saƙo na farko a cikin wannan hadisin shine sadaka ba ta rage wa dukiya komai. Ma naqasa sadaqatan min mali, sadaqatun min mali, dukiya ba ta rage wa, sadaka ba ta rage wa dukiya komai. Da yawa daga cikin mutane suna ganin idan suna bayarwa dukiyarsu za ta kare. Shi yasa Allah ya tona asirin wannan maganar cikin Suratul Baqara, yace ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shaytan ne yake muku alƙawarin za ku yi talauci, wa ya'murukum bil fahsha, yana muku umarni da cewa ku je ku aikata alfasha da dukiyarku, ya hana ku sadaka da kyauta. Wa ya'murukum bil fahsha, Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah yana muku alƙawarin falala da gafara daga gurin shi. Wallahu wasi'un alim. Allah yalwatacce ne, masani ne dangane da halinku da abin da kuke aikatawa. Saboda haka idan mutum yana so ya gama da duniya lafiya, ya yi ƙoƙari ya zama mai tawazu'u, sannan kuma ya yi ƙoƙari dukiyarsa ta zamanto ba shi kaɗai yake ci ba. Addi ɗan Hatim, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu Allahu. Wallahi ba wanda daga cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi gaba da gaba. Illa wa sayukallimuhu rabbuhu, Allah zai yi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, tsakaninsa da Allah ba mai fassarar magana. Allah zai faɗa ya ji, shi ma ya faɗa Allah ya ji shi da kunnuwansa na ainihin wato wanda suka siffantu da shi. Allah zai ji shi da ainihin wato jinsa wanda ya siffantu da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru, manzon Allah ya ce sai wannan bawa ya duba ai mana minhu, ya duba damansa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani a damansa sai abin da ya aikata, min amalihi, na ayyukansa da ya aikata. Wa yanzura, ya wa yanzuru, sannan ya duba ash'ama minhu, gefensa na hagu, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai abin da ya aikata, in ma na sharri in ma na alkhairi. Wallahi ba abin da zaka gani a gobe kiyama in ba ɗayan waɗannan abubuwan guda biyu ba. In kayi alkhairi, alkhairi zaka gani, in kai sharri ko wallahi shi zaka gani, wallahi shi zaka gani. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wa yanzuru bayna yadayhi, manzon Allah ya ce dan adam zai kalli gabansa, bayan ya kalli hagu da dama sai ya kalli gabansa, fala yara illa nara tilqa a wajhihi, ba abin da zai gani sai dai wuta da za ta tunkare shi gaba da gaba. To kun san menene mafita? Sai manzon Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ina ba ku shawara ku nemi kariya, ku nemi badala da kandagarki.
Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma Yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.